Me ya fi Naburaska har da kuka da ɗura ashar? Wai ko dai matan fim 'yan awanki garwuri ne? Rahama Sadau ta sako wasu hotuna masu zafi. Jaruma Amal ta shiga cakwakiya kan Naira miliyan 40.
Wata sabuwa.
Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Mustapha Naburaska ya ɗora wa shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ashar. Naburaska, wanda na kusa da Gwamna Ganduje na jihar Kano ne, ya zagi mawaƙin wanda a da suke tare wajen kare muradun gwamnan bisa zargin mawaƙin da cin mutuncin shugabanninsu na Kano yayin da yake ɗaga wa shugabanninsu na jihar Katsina ƙafa. A cewar Naburaska, "Rarara da kai nake, ka shiga ɗaki kana waƙa kamar babu abin da ya dame ka, kuma waƙar ta ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Umar Raɗa ce."
Ka kulle ɗaki kana waƙa, kana mamin, kana tsalle a zuwan babu abin da ya dame ka, kuma waƙan nan ta ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ce, Dr. Umar Dikko Raɗa. Dikko Raɗan nan bayan kai ni na san ba ka yin sa, su 'yan Dikko Raɗan sun san ba ka yin sa, amma ka yi shi ne dalilin ya ci albarkacin Injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Idan har ku Injiniya Muntari Sagir Malumfashi zai ci albarkacin wannan waƙa, a ce mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ci arzikin ka zo kai dan takararsa da ya nuna dan jihar mu a jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, sai ka je ka ɗige da can. To ka kaddara ma mai girma gwamna in baka yi dan albarkacinsa ba, ka yi dan albarkacin wanda yake taimakon ka a gwamnatin jihar Kano, mai girma Alhaji Dr. Murtala Sule Galadima Garo.
A ƙarshe, Naburaska ya zargi Rarara da cin mutuncin jagororin siyasarsu, inda ya ambaci sunan Sanata Ibrahim Shekarau da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan ya ce dukkansu mawaƙin ya ci mutuncinsu amma baya cin mutuncin jagororinsa na jihar Katsina. Sannan ya fashe da kuka. Wannan maganar ta Naburaska ɗore ne kan rikicin da ke tsakanin mawaƙi Rarara da jam'iyyar APC a jihar Kano. Wata sabuwa ta rawaito yadda mawaƙin ya yi gugar zana da Gwamna Ganduje da mawaƙan APC na jihar a waƙarsa ta Lema ta sha ƙwaya, inda a ciki aka ji yana kiran wani babba da suna Hankaka, sannan ya kira wasu mawaƙan da 'yan wankiya. Sai dai shi ma Naburaska an mayar masa da martani, inda aka riƙa yaɗa bidiyon lokacin da yake tsagin Kwankwasiyya, wanda a cikin bidiyon aka jiyo shi yana gugar zana ga ɗan takarar gwamnan jihar Kano na APC Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan ba shi ne karon farko da aka mayar masa da martani ba, domin a baya wata sabuwa ta rawaito yadda mawaƙi Aminu Dumbulin ya kwance masa zani a kasuwa, duk da cewa a dashi mawaƙin yaron Rarara ne bayan ya ɗauke shi daga tsagin mawaƙan Kwankwasiyya. A cikin waƙar Aminu Dumbulin ta Shalta Maganin Sauro, an jiyo yana kiran wani da kolo da sauransu.
Wata sabuwa.
A wani labarin daban, kwamitin yaƙin zaɓen Bola Tinubu ya amince da shigar da Kannywood cikin tsarin kamfe ɗinsa na bana, inda aka kafe sashen tallata ɗan takarar na Kannywood ƙarƙashin jagorancin Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Sauran waɗanda suke cikin kwamitin su ne Falalu Ɗorayi, wanda shi ne sakatare, da Ali Nuhu, da Adam A. Zango, da Momee Gombe, da Maryam Yahaya da sauransu.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, kotun shari'ar Musulunci da ke Magajin Gari a Kaduna ta ɗage sauraron ƙarar da aka shigar da fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Gabon zuwa ranar 15 ga watan Nuwamba domin samun maslaha. Aminiya ta rawaito yadda wani ma'aikacin gwamnati mai suna Bala Musa ya shigar da jarumar ƙara cewa ya kashe mata kuɗi har Naira 396,000 da sunan soyayya, inda a cewarsa ta masa alƙawarin za ta aure shi, ita kuma ta ƙaryata shi inda ta ce ba ta ma san shi ba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, jaruma Amal Umar ce ta buƙaci kotu ta hana 'yan sanda su cika hannunsu da ita. Jarumar ta shiga cakwakiyar ne bayan an zargi wani saurayinta mai suna Ramadan da cin kuɗin wani abokin kasuwancinsa.
An zargi saurayin jaruman ne da cin maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 40 da aka bashi domin yin kasuwanci. Lauyan wanda yake ƙarar saurayin Amal, Barista Ɗan Suleiman, ya bayyana cewa lokacin da aka nemi kuɗi daga saurayin ne ya bayyana cewa ya saya wa budurwarsa Amal motar naira miliyan 5, ya kuma kama mata shago tare da zuba mata kayayyaki na miliyan 5 don yin kasuwanci, sannan ya ba mahaifinta naira miliyan 3. Sai dai jarumar ita ma ta nemi babbar kotun jihar Kano da ke zamanta a Miller Road ta hana 'yan sanda kama ta da kuma bincikar ta. Lauyarta Barista Adama Usman ta yi ƙarar mataimakin sifeta janar na 'yan sanda mai kula da shiyya ta ɗaya da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da kuma ɗan sanda mai bincike a ofishin shiyya ta ɗaya. Lauyar ta ce jarumar ta yi hakan ne sakamakon zargin da saurayin ya yi mata na cin kuɗin wani abokin kasuwancinsa. Aminiya ta gano cewa bayan 'yan sanda sun samu waɗannan bayanai ne suka ƙwace motar jaruma Amal tare da ci gaba da bincikar ta kan waɗancan kuɗaɗe. Alƙalin kotun mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya sanya ranar 16 ga watan Nuwamba domin ci gaba da sauraron shari'ar. Za a iya cewa wannan lamari ya yi kama da maganar Hausawa na cewa in ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta kasuwa.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, jarumar Rahama Sadau ta saki wasu zafafan hotuna a kafofin sadarwa da suka ɗauki hankali. A hotunan ta rubuta cewa domin tuna Wakanda. Wakanda ƙasa ce a fim ɗin Black Panther. A martanin da aka mayar mata a ƙasan hotunan, wata mai suna Zainab Abubakar ta ce, na ɗauka kin yi hankali da za ki wa ƙannenki faɗa da nutsuwa da kamewa irin na addini. Rahama, wannan shiga ba ta yi ba. Shi ma wani mai suna Ibrahim Khalil Badawa Galadima cewa ya yi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani za a samu wasu mata ga tufafi a jikinsu amma bai rufe musu tsiraicinsu ba. Idan mun gansu mu tsine musu, domin su ɗin tsinannu ne kuma ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. Sai dai wani mai suna Hassan Goma yabawa ya yi inda ya ce wannan wanka ya yi daidai. Ba wannan ne karon farko da jarumar ta tayar da ƙura da hoto ba, domin a shekarar 2020 ta saki wasu hotuna inda a lokacin har ta kai wani ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamarin da ya sa kusan dukkanin jaruman masana'antar suka yi mata ca, tare da Allah wadai da sakin hotunan har da masu yi kai tsaye ko a kaikaice.
Wata sabuwa.
A wani labarin mai kama da wannan kuwa, jarumin nan da aka fi sani da Malam Ali na kwana 90 ne ke shirin maka wani marubuci a dandalin sada zumunta a gaban kotu. Jarumin ya yi zargin marubucin mai suna Aliyu Imam Indabawa ya yi masa ƙazafi da ƙage da kuma ɓata masa suna. A wani rubutu da ya yi a kansa a shafin Facebook wanda kuma wasu jaridu na intanet suka yaɗa. Jarumin ya yi zargin cewa marubucin ya kirawo shi a waya ya kuma nemi ya ba shi wasu kuɗi, idan ba haka ba zai ɓata masa suna. Da jarumin ya ƙi, sai Indabawa ya ƙirƙiri ƙaryar ta saƙonnin WhatsApp ya kuma yaɗa a shafukan sada zumunta a matsayin hirar jarumin da wata yarinya. Wata sabuwa ta yi katarin samun Malam Ali don jin ta bakinsa, inda ya tabbatar mana da labarin cewa.
Saboda tun ina nan Abuja, da yake na zo Abuja a lokacin ya kira ni a waya yake cewa in bashi kuɗi ko kuma ya lalata min suna kaza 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 kaza. Na ce to yayi da abin da zai yi. Tunda ni dai na san ban da wani, an ce me ake cewa mai abin faɗa shi yake tsoron faɗa. Eh to ni na san ni ban da wani abu misali da za a ce za a yi amfani da shi against me a wulaƙanta ni ko kuma wani abu makamancin haka. So daga baya kuma bayan na dawo Kano shine na ga posting yana ta yawo akan cewa ga namba ta nan da hotona, na je na yi blue chat, na yi sex chat kenan da wata, which ni ban ma san ya yaushe ne wannan chat ɗin ba. So ya je shi ya san irin surkullen da ya yi da abubuwan da ya yi, ya amfani da namba ta ko hacking yayi ko editing, ni ban sani ba gaskiya. Dan ni ban ma san ana hacking WhatsApp wallahi, sai da wannan abin ya faru nake gaya wa management ɗina, suka kira ni, suke cewa ya haka ya faru na bana ce to ni ban ma san ya haka ba. Suka ce min to hacking WhatsApp aka kenan.
Na ce to ni ban ma san ana hacking, yi tunanin Instagram da Facebook da sauran other media platforms ake hacking banda WhatsApp, tunda WhatsApp number ka ne. Sai masana suke ce mana ai har WhatsApp ma ana iya hacking. Daga baya dai yanzu ni ban san zance, misali ake ta kira na cewa gashi nan gashi nan an ga number ta, an yi chatting na iskanci kaza kaza na rashin mutunci dai, na zubar da mutunci da wata, kuma ga lamba ta a kai. So sai daga baya yake ƙara kira na. Duk kiran da ya mun ma ina da recording ɗin kira na da yake yi, da yake cewa in ba shi kuɗi, da kuma wanda yake ya tura min chat yake cewa ban ga komai ba. So duka ina da screenshot da recording na muryar shi da lambarsa da komai. So haka dai abubuwa da suke ta faruwa har Allah ya sa aka bibiye shi kuma aka kama shi.
Wata sabuwa ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a inda ya tabbatar mana da cewa yana hannunsu suna kuma gudanar da bincike. Sai dai an jiyo lauyan jarumin na cewa duk shafukan yaɗa labaran da su ma suka yaɗa wannan labarin ƙazafi da ɓatanci da aka yi wa jarumin ba za su ƙyale su ba, domin sai ya bi haƙƙin Malam Ali ta inda ya dace.
Soyayya ruwan zuma ce, idan ka so me son ka riba ce, dan ba asara babu kunci. Na san so zai sa har a zauce, sanda na sashi a zuciya, ya bi jini na da jijiya, in ka shige shi ka dauniya, haƙuri zai fi ma khairi. Khairi, انت حياتي يا حبيب روحي، انت حياتي يا حبيب روحي، يا من أحببتني حبا صادقا، أعدك بأنني سأبقى أحبك حبا صادقا.